الولود الودود، صلوات الله وسلامه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma za a yi ta wayewa, ina ma za a yi ta samun thaqafa irin wannan, a ce duk sha'anin aure ya tashi a yi haƙuri, a ce irin wannan majalis ɗin ake shiryawa. Wallahi, wallahi za a amfana. Iya karatuttukan da waɗannan malamai suka yi mana yanzu, alhamdulillah, wanda ma ya sani ɗin ya ƙara sani, balantana kuma an ji abubuwan ma da ba a sani. To da ba dan aure ba ne, shi kuma sunan shi sunnar annabi, shi kuma kayan annabi kewaye shi sai annabi. Babu wanda ya isa shi kaɗai ya kewaye sanin wani abu na manzon Allah. Kowanne, duk wani abu na annabi, annabi shi kaɗai ya san shi yanda yake, kuma shi kaɗai ya san abin da yake nufi da shi. Kowa tsintar abin da ya tsinta kawai yake sai ya istimali da shi. Aure ma'anonin shi suna da yawa. Malam yanzu ya faɗi maganganu masu ƙarfin tasiri wanda ya kamata ma'aurata a ce duk sun yi idun nazar a kansu, wanda idan aka koma kan wannan za a zauna lafiya kuma za a rayu lafiya. Sannan a karatun malam akwai ishara da komawa karatu. Ma'ana duk karatun da ba a makaranta ake ɗaukan shi ba, to ana samun gurguwar fahimta. Kawai ka ji larabci an faɗi kaza, kawai kaza yake nufi. Cuci mace. Ai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. To kun ji yadda ainihin maganar take. Rof, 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 ya ake faɗa da turanci? Na fi iya larabci. Rof, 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 to, shike nan dai. Nauyi, nauyi shi ake buƙata. Haƙƙi. Na farko, ka san haƙƙin matarka a kanka, ita ma ta san haƙƙinta a kanka, ta san haƙƙinka a kanta. Wannan shi ake buƙata ga ma'aurata. Wanda alhamdulillah, duk abin da ma ya kamata a ji an ji, amma akwai abin da ya kamata a kula da shi da kyau akan matsalar aure. Tun daga neman aure, tun daga neman aure ake rusa alaƙar aure. Akwai dokoki da manzon Allah ya bayar ko? La yakhtubu ar-rajulu fi khitabi akhihi, kar ɗayan ku ya nemi aure cikin neman auren ɗan uwan shi. Yanzu abin da ake irin wannan yayi yawa. To tun daga nan Allah yake zara albarkar aure. A zo ana auren a ta ganin abubuwa a rasa ta yaya. Sannan kamar yadda yake annabi ya gaya mana kalan matan da za mu aure. Ana auren mace dan abu guda huɗu ko? Tunkahul mar'atu li arba'in, li jamaliha wa li maliha wa li hasabiha wa li diniha. Annabi ya ce maka ka zaɓi ma'abociyar addini, tarbat yadaka. Bayan haka manzon Allah ya ce mana tazawwajul waluda alwaduda, hadisin Abu Dawuda. Annabi ya ce ku auri mataye masu haihuwa kuma wanda suka iya soyayya, in ji manzon Allah. Kaga soyayya aba ce mai matuƙar muhimmanci a zaman aure. Annabi ya ce kakka auri bagidaje, kakka auri bagidaje, in ji manzon Allah. Lallai ka auri ɗan soyayya, in ma ba ta soyayya ba ka koya mata, in bai iya soyayya ba ki koya mishi. Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara mishi yadda, matarsa bayan sun rabu ta auri wani attajiri, ta aura mai kuɗi, ya wadata ta da kuɗi da abubuwa da dama na arziki. Amma da aka tambaye ta, ya kike a gidanki? Sai ta ce kofin ruwa, kofin ruwa na gidan Abi Zarrin ya fi min daɗi akan wannan tarin dukiyar. Me yasa? Gidan Abi Zarrin akwai soyayya, nan kuma babu soyayya. Soyayyar nan ita ce auren ma gabaki ɗaya. Duk auren da ba soyayya sunan shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman irin wannan lokacin, ana auren mace, kaga mace Ko tashin miji daga bacci bata iya ba. Sosai mace bata iya tashin miji daga bacci ba. Sai ka ji an ce ai yana da nauyin bacci. Da sanyin nan ki je ki yayyafa mai ruwa, wani asuba ta yi, wani da zaki zai taso, wani in yana son ki da yawa sai ya ce to ke ki kula kai ki ƙara miji ruwa. Soyayya ake. Ana son mace ta riga mijinta tashi daga bacci. Mace ta mace dukkan ta munin ta yana bayyana in tana bacci. Al'akas akan namiji shi kuma, namiji shi kuma in yana bacci ƙara kyau yake. Haka yake. Wannan haka yake. Mace ita kuma in tana bacci muninta yana bayyana. Musamman ba a yi kitson ba, ba a yi kitso ba, ka ga ribas ɗin a can kan a can kafa, sai ana tattauna abubuwa. Amma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi bacci ku kashe fitilar ɗakin ku. Akwai manufofi da yawa na faɗar haka na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin haka wannan saboda a rufa wa mata asiri. Kar kana kallon mace lokacin da take bacci. To ki riga da gidan ki tashi daga bacci. Dan chatting ɗin nan, dan karatun littafin nan da wannan abin da ake na dare a haƙura da shi. A je ai bacci, ki tashi da wuri. In kika tashi da wuri, kika riga shi tashi, ki je ki fara kintsa kanki. Ma'ana ki alwala ki shirya, ba sai kin yi kwalliya da yawa ba, ɗan nut make up ɗin nan ɗan kaɗan, ɗan lipstick ɗin nan ki ɗan shafa kaɗan, ba sai kin yi daddanfar abubuwa ba. Ki kintsa, ki zo ki zauna gefen gadon ki kina kallon mijinki, ba tashin shi zaki ba. Akwai wata ƴar magana da ake ta minti 2, ki zauna kina kallon shi, kina o'o ya Ubangiji gashi mijina ne da safe fita yake nemo mana, ya gaji sai bacci yake, Allah ka kula mana da shi. Wannan lokacin addu'ar mata ba ta, Allah baya juyar da ita. A irin wannan lokaci Allah baya juyar da addu'ar mata. Daga nan duk nauyin baccinsa, in ma mai nauyin baccin ne, in ma mar nauyin baccin ne, ki ɗauki hannunki na dama wannan, ki riƙe kafan shi na hagu, babban ɗan yatsan shi, kina taɓa shi a hankali, kina murza, za ki ga yana ɗan buɗe ido kaɗan kaɗan, zata zai wurul ini ya gani. Yana tashi ba magana za ki mishi ba, kar ki bari ya magana. Wannan hannun naki sai ki ɗaura akan bakin shi, ki hana shi magana. Sai ki ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma ama, sai ki ji ya ƙarasa da wa ilaihin nushur. Addu'a tashi daga bacci. Bayan an yi an ƙare, akwai ai hira nan ma duk kafin a je a yi sallah. Akwai ai hira, ranka ya daɗe an tashi, wallahi ko ya labarin bacci, ina fatan dai ni ka gani a cikin bacci, ko ba ke gani bacci ashe kin sani. To ana buƙatar soyayya. A gurguje ba lokacin da za a yi ta magana. Sannan akwai wani abu da mata akar makalla yanzu gani suke burgewa ne, wanda kuma suna rage wa kansu wasu abubuwa ne. Sai ga mace za ta kawo mijinta abinci, wai an je an haɗo a faranti babba, an sa kula, an sa kulan tuwo, kulan miya, ruwa, jog, an ɗauko farantin gaba ɗaya an zo. Waye gaya miki haka ake ranke daɗe? A'a, ɗauko farantin ajiye daban, ki tafi ki dawo, ki tafi ki dawo, haka ake so. Kalan tafiyan zuwa daban, kalan tafiyan dawowa daban, haka ake buƙata. Ki fara ƙosar da shi tun kafin ya ci abincin. Ai abincin kala biyu ne ko? Akwai hissan, akwai ma'anan. To ya fara ƙoshi sai ya rasa ma wanne ne abincin, wanne ne ba abincin ba. Nan alkhairin da yake cikin ji manzon Allah, mace daga gidanta, daga ɗakinta zuwa kicin ɗinta misali, ta je don ta ɗauko wa mijinta cokali kawai. Ki je kicin ki ɗauko wa mai gida cokali kawai, in ji Annabi ya ce Allah zai rubuta miki ladan wacce ta yi umara. Kina gida ba biza ba tiket, akar makalla, ba biza ba tiket ba hawa jirgi, kin yi umara a gidan aure. Ɗazu malam ya gama faɗa, kina hira da mijinki, kina hira, kina hira, hira ta daɗi, kice ban mu sha, ya miƙo ki miƙo hannu a tafa, shi lada ke lada, an kankare zunubi kuma. Wani sahabi ya yi aure sai ya je masallaci sai sallah yake, Annabi ya zo ya same shi ya ce wani ba kai kai aure ba ne kwanan da? Ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce me kake? Ya ce ibada ne. Tafi gida, ga babban ibada can kana nan kana. Shi yasa Annabi ya ce laulan nisa'a la abadullah haqqa ta'abbud, da ba dan mata ba da an bauta wa Allah tsantsar bautar Allah. Allah ya ɗibar wa mata lokaci a cikin lokacinsa ya ba su. Sai haka mata kuna da daraja. Kai kuma Annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
Mafi alkhairin ku shine mai kyautata wa iyalinsa, ni kuma duk na fi ku kyautata wa iyali. Yanda mace take shiga wuta dalilin namiji, haka namiji yake shiga wuta dalilin mace. Kyautata wa mace, wannan shine ɗabi'ar manzon Allah. Ba wanda ya kai annabi daraja duk duniya har lahira. Amma mu koma gidan shi mu ga yadda ya dinga mu'amalantar matan shi. Yana taya su aiki, yana sakan musu fuska, yana jin su a jiki, yana neman shawaran su, yana musu hira, yana musu hira. Wani baya hira da matarsa saboda gidadanci. Haba, ai a nan ake hira akar makalla, a nan ake hira. Bayan haka abubuwan suna da yawa, zan rufe da tsaraba saboda lokaci. Wannan tsaraban shine a wai gaskiya a ai babu lokaci kuma abubuwan suna da yawa. Akan makalla da yawa ba iya kai amarya ba. Wallahi da yawa ba iya kai amarya ba. Ana kai amarya haka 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 haka. Addu'a ake idan za a kai amarya, saboda tafiya ake da shedan, tare ake tafiya da shedan, da shedan ake tafiya. To lallai in aka zo ƙofar gida, in so samu ne amarya ta cire takalmin ta, kar ta shiga gidanta da takalmi, saboda ta fara nuna wa Ubangiji cewa wani gida za ta shiga, gidan ibada. Ana son manufa cikin aure. Duk auren da ba shi da manufa baya daurewa, amma in dai da manufa to auren yana ƙarfi, saboda ko me zai faru sai ki tuno manufar sai ki haƙuri. To Malam Ishaq, akwai abin da shari'a ta tanadar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wani sahabi, ya ce idan aka yi ma matarka ka samo ruwa, jiya aka kawo ta ko yau ne, to ka makara in dai jiya aka kawo ta, sai dai in ka yi to baka makara ba. Annabi ya ce za a ɗebo ruwa, in aka ɗebo ruwan a roba ko bokiti ko ƙwarya, duk abin da ya samu, za ka ɗauki kafan matanka, kana kallo na kana dariya, ba kafan budurwarka aka ce ba, kafan matarka. Za ka ɗauki kafan matarka sai ka saka a cikin wannan ruwan, sai ka wanke kafan duka kafa bai da hannunka. Kaga a lokacin ɗan lallan nan da fulawan nan da aka yi saboda kai baka ƙare kallo ba, anan sai ka ƙare kallon ka. In ma babu fitila ka haska ta matarka ce, ga wanki ga lada, 2 in 1. Bayan an wanke sai ka ɗauko ruwan tun daga ƙofar ɗaki, ba gidan ba, ƙofar ɗaki, faha farfajiyan tsakan gidan, sai a yayyafa wannan ruwan. Inji Sayyidul Anami ya ce duk gidan da aka yi haka Allah zai aiko arziki guda 70 wanda da ba a kaddara shi a gidan. Sannan za a kori imtihani guda 70 wanda za a rubuta faruwar shi a wannan gidan. Sai da annabi ya irga abu wajen guda 7 ya ce zai faru. Har aljanu, matar idan tana da cutar aljanu Allah zai raba ta da su, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan suna da yawa, da malam ya faɗi yadda ake in an shiga, addu'o'in da ake da sauransu da sauransu da sauransu. Akwai addu'o'in da ake na iya ake haifa, wallahi sai an yi karatu. Akramakallah, akramakallah, a foundation ɗin nan a ƙara sa samina, duk yarinyar da za a auren to a ware mata class. Saboda ana samun matsala, ana samun matsala. A koya abubuwa yadda ya kamata. Ana ta haifa ƴaƴa a rasa ya ake haifar ɗa haka. Duk addini ya koya yadda in aka yi ba za a samu wancan matsalar ba. Ba a sani ba ne, ba a sani ba ne. Akwai a yanayin kwanciyar aure, akwai yanayin kwanciyar da in aka yi sai an haifi yaro mai surutu, mai faɗi ba a tambaye ka sosai. Ku je ku duba Makarimul Akhlaq, duk ya kawo a ciki. Akwai yanayin kwanciyar da in aka yi sai an haifi yaro mai fitsarin kwanci. Akwai yanayin kwanciyar da in aka yi sai an haifi yaro mai ƙaryar tsiya. Akwai yanayin kwanciyar da aka in aka yi sai an samu yaro mara jin magana. Duk shari'a ta koyar. Idan namiji bai san wannan ba, mace bata san wannan ba, sai a je a yi ta kwama ta'ala. Ka ji ana ai kaza ai kaza ai kaza, ana kuna ɗaukar turawa suna koya muku rayuwar aure, kuma a addinin ku ba abin da babu. A ɗauko style kaza, a ɗauko style kaza, ga babban style a gidan Annabi Muhammadu ya koya. A nan ake samun matsala. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya dace da mu alfarma sayyidina Rasulullahi, shehi ambassador, Allah ya ƙara kusanci ya jaddada alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran ƴan uwa gwagware dai gaskiya to ko da ke mu ma din an ce an sako layin mu, an ce mu ma din ba mu kai ba, wai masu dai ba su kai ba, amma a ɗan daga kafa mana.
Da ɗayan mata zo.